له. ورعي خلف كان طورا يعمل به وعنه كان طورا يعدل. وهل على مجتهد رعي الخلاف يجب أم لا؟ قد جرى فيه اختلاف. وهذه خمس قواعد ذكر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب تقديره هذا باب. A babi shi da zai magana kan alhayatu, kamanni da ya kamata mutum ya zo masallacin juma'a da shi, wata haɗin riƙab, da kuma taka wuyayi, wasu iqbalal Imam yawmul juma'a, da kuma fuskantar liman a ranar juma'a. Qala Ubaydullah ibn Yahya, Ubaydullah dan yake cewa haddathani Yahya, Yahya ya zanta da ni mahaifina, an Malikin, daga Imam na Maliku, an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya dan Sa'id al-Ansari, annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, ma ala ahadikum, ba abin da zai cutar da ɗayan ku, law ittakhadha sawbayn li jumu'atihi, ina ma da zai riki tufafi guda biyu dan sallar juma'arsa, siwa saubai mahanatihi, banda tufafinsa guda biyu na wato hidimarsa. Wa haddathani an Malikin, ya ni ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana ya kasance la yaruhu ila juma'ati, baya tafiya zuwa sallar juma'a illa dahana, face ya shafa mai, wata ɗayyaba, ya sa turare, illa an yakuna haraman, sai dan ya zama to mai harama da aikin hajji ne. Wa haddathani an Malikin, ya ni ga imami, an Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Hazmin, bin Amr bin Hazmin kenan, daga Abdullahi dan Abi Bakar dan Amr dan Hazmin, amman haddasahu, daga wanda izantar da shi, an Abi Hurairah, daga sayyidina Abi Hurairah, annahu kana yaqulu, cewa shi ya kasance yana cewa, la an yusalli ahadukum bi dhahr al-harra, ɗayanku yayi sallah a gadan bayan alharra, wato wannan dutse, khairul lahu min an yaqauda, shi yafi alkhairi gare shi daga ya zauna, hatta iza qama al-imamu ya khudubu, har sai liman ya zama yana cikin yin huɗuba, ja'a ya takhadda riqaban nas yawmal juma'a, sai ya zo ya dinga take wuyayen mutane a ranar juma'a. Qala Malikun, imami ya ce, a sunnatu inda na sunna a gurin mu, an yastaqbila nasul imama yawmal juma'a, wato mutane su fuskanci liman a ranar juma'a, idza arada an ya ba, idan yayi nufin limamin zai yi huɗuba, man kana minhum yalil qiblata wa ghayriha, wanda yake kallon alƙibla da wanda baya kan alƙibla, kowa ya fuskanto liman. Alhamdulillah. To a wannan babi na yau zai ya tattaro zantuka guda uku. Abu na farko shine alhai'a, kamannin da ya kamata mutum ya yi na zuwa ranar juma'a. Sannan abu na biyu shine tahaddar riqab, shine taka wuyaye. In an ce taka wuyaye, ba irin yadda ake fasara shi da Hausa ba. Shi taka wuyaye kamar ka taka wuyan mutum kenan ko? To amma ba ma'anarsa kenan ba. Tsatsallake mutane dan ka shigo sahun gaba, to wannan shine taka wuyaye a urfi na shari'a. An gane ko? Kazan shi urfi ana la'akari da na shari'a, ba ana la'akari na luga ko na al'ada ba. Da yawa wasu suna wato yi wa mutane hukunci da urfi na luga, bayan kuma ba aiko mana luga ba, abin da aka aiko mana shine shari'a. An fahimta? Shi sa wannan ɗaya daga cikin naƙadi da wato wani babba daga cikin malamanmu na Tijjaniya yewa Imamu Shaɗibi a cikin Itisam nasa. Shaɗibi ya wawaita magana akan sunna, cewa bid'a, luga da sauransu. Ta ba aiko da zancen luga ba, abinda aka aiko da shi shine shari'a. Saboda ka ba zancen shi kuma wannan idlaqin da yayi shi Shaɗibi din, wanda ya ba yan baya dama, su kuma suka zama suka hau kan kuskuren nasa. An gane ko? Har suka sai zamanto kasuwanci ma bid'antar da mutane da sauransu. Kuma da ba kullum muna faɗa, kasuwa ce kawai. Kawai daga wani ya saba maka shi ya zama dan bid'a. Wannan babban kuskure ne. Kuma an ce a haka za a tafi, to ba ma zancen mu shigo da wani cikin addinin musulunci ba, hatta harkar malaman ma sai kowa ya kyamace ta. Saboda me? Saboda kowa yana gani kawai babban abin da mutum yake buƙata a cikin harkar da'awa a yau shine ya hau social media, Ya ci mutuncin wani, ya gaggaya wani dan bid'a ne, ya yi waye da sauransu. To wannan kuwa ai ba zai bayu, domin duk kayi wa wani kai ma za a yi ma. To kaga ba wanda bai shiga ɓangaren ba zai yi sha'awar ɓangaren. Abin da kuwa kamata shine ka beganto da al'umma zuwa ga ɓangaren ka. To babu shakka wannan bai faru ba sai dan 'yan katsuro sun shigo harkas. Kullum muna maimaitawa, duk wanda ya taso daga a danginsu, a garinsu, a ƙauyensu, a ko'ina ne, ya san akwai malamai a cikin garuruwan. To wai su wa'annan malaman suna ina ne? Me yasa ba za a je a yi karatu a gurinsu ba? Kawai shikenan an zo an samu su 'yan social media. Ina jin wani kwanan nan ya fito yana ta zagin mutane, sai yanzu wani yaro ya ce ni na sayi ma yadda aka yi zama malami, kwanan nan muka gama tugo da shi, tugo muka gama da shi, amma ya zama malami shi ma yanzu. Kuma yana nan yanzu ya zama yana nan bankinta yake, har ma an ce gwamnati ta fara dakatar da shi. Kuma wannan daga nan Boko Haram ya fara, ya ce demokuraɗiyya haramun ce. Tun yana zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ya dawo kan malaman Izalas, ba su fara motsi akan su da ya fara zagin su. Ya ce duk wanda ka ba a cikin su wuta zaka, in ka bi Jafar wuta zaka, in ka ba Albani wuta zaka, in ka bi Fantami waye, duka wuta zaka tafi in ka tafi. Kuma wannan fa washe ne shahidu min ahliha kenan. Ku sani irin abin da kuke kyankyashewa fa kenan, ga abin da ke faruwa. Saboda haka wannan ko dai a yi wa tafka hanci, kuma ana tunasantar da hukuma, musamman hukumar mu ta ƙasar nan tamu, galibi abubuwa suna sababbin su, maimakon a kalle su ta hanyar da za a yi gyara a makure abin, a sai a biya burinkinta. Ko shi Muhammad Yusuf ɗin Boko Haram ɗin, ta haka aka same ta, haka ya faru. Da a ce tun farko an mutsike harkas, da bai wannan girman da zai zamanto ya cutar da mutane har yau cutar sake cutar da mutane ake yi ba, kuma ta ƙarƙashin da a wasa. To saboda haka idan aka samu irin wannan barnar, to kamata yi tun farko a daƙile ta. Wannan shine jagoranci. Yawwa, mu zamanto shugabanni na gari masu hana barna, ba masu jira a yi barna mu kama ba. Ko ka san mu na mutanen yanzu, ko ƴan Karota ɗin nan, ko ƴan Road Safety, ko ƴan waye, haka za gansu fa alabe, jira suke kawai ka zo su kama ka. Su ko ka'ida yadda ake buƙata, ka gansu reras a bakin titi, kai ma ba za ka yi ba. To haka ake so jagorori su zama. Allah ya kama na ɗauki, ya kama na mafita albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wasu iqbalul Imam yawm al-jum'a, da yadda ake fuskantar liman a ranar juma'a. An gane ko? Shi wannan takaddar riƙa kamar yadda muka faɗa a baya, tsallake mutane. Idan kana son ka zo ka samu sahun gaba, taho da farko. Me naka sai ka zo ka tsallake wannan, ka tsallake wannan? To ita wannan tsallake mutanen nassi ne daga bakin manzon Allah, annabi ya hana. An gane ko? Saboda haka idan kana zaman lafiya, to zo da wuri, sai ka ba hadisin da muka wuce a baya ko? Man raha fi sa'atul ula fa ka'annama qarraba badana. Yau wanda ya zo tun a sa'a ta farko, ma'ana farko farkon lokacin garjin rana, to shine ya wato kamar ya ɗauki raƙumi in ga wato mai girma, ya ba da shi taguwa, ya ba da ta sadaka saboda Allah. Har zuwa ƙarshe, wanda ya zo ƙasa ya zo ya ba da rago, wani kuma ya ba da tinkiya, wani ma ya ba da kaza, wani ma ya ba da ƙwai. Ba irin mu yanzu, mu yanzu ma sai addu'a. Ba ga masallatanmu nan ba, shikenan sauran kiris jira ake kawai. Wai sallar juma'a kai an cuce mu wallahi. Sallar juma'a da in aka ce yau juma'a ce, abincin gidanmu ma sai ya canja, kayan da za mu sa na daban ne, kowa da ka gan shi ka san yau juma'a ce. Za ka je gidajen 'yan uwanku, ka je gansu malam an yi musu wani tsari na musamman na cewa yau ranar juma'a ce. Amma yau duk wai akan titi ma ake guje-guje. Eh, ya yi ruku'u. Kai nan kai da aka ce maka idan ana huɗu ba magana, a hira babu wadda ba za a yi ba, ba wadda ba za a yi ba. Sannan kuma a to masallacin a guje a guje ma ana tafi a lokacin ana hanya ana hira. Ko da ke suna limaman masallacin juma'ar, kaga su ma suna fasara juma'a ko wadda wannan babu ita. Dama in zaka hira, mai hira da mai nafila da kamata a iya bari sai sun fara yi da Hausan nan. In baka yi nafilar ka ba, tashi karama, tashi ka yi nafilar ka. Dan wannan lokacin ba huɗu ba suke yi ba, bayani suke yi da Hausa. Yau huɗu ba da Larabci ake. Wannan shine urfi da muka sani na shari'a. Idan za a yi huɗu ba a China za a yi, wato a India za a yi, an gane ko, da Larabci ake yi. Fassara da harshen wasu wannan baya daga cikin koyarwa ta shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin dai mun sani a manzon Allah ya tara duk halittu duka, ma'ana duk kowane irin yare. Akwai Salman al-Farisi a gaban manzon Allah, akwai Bilal al-Habashi dan Habasha, mu ma namu kenan dan Afirka, a gaban manzon Allah. Amma ba ce to an gama a fassara musu da harshen su ba.
Ko ba gane ba yadda ake yi? A'a, da larabcin nan ake yi. Wannan shine huɗuba. Kuma haka duka khulafa'ur rashidun suka tafi kansa, haka suna yin huɗuba su da larabci. Yawwa, yin fassara da Hausa to wannan kuma wani abu ne daban. Shi yasa malamin sanda Allah ya mar rahama ya ce a wannan lokacin ka iya yin nafila dan ba huɗu ba ake yi ba, ba huɗu ba ake ba. Eh, me yasa? Ina ma da za su dinga irin abin da suke yi na furi huɗu ba, ko furi huɗu ban nan a zo a faɗi me huɗu ba ta ƙunsa da Hausa. Idan kana buƙatar ka ji fassarar huɗu ba, to zo da wuri. Idan ka zo kafin liman ya hau, shikenan za ka ji an fassara maka ita da Hausa reras. Liman na zuwa ya fara larabcinsa, yana gamawa ya ce to a tada sallah, shikenan. Wannan shi ne. To wannan kenan. Wasu kuma za ga a'a, sai sun kwashe don awa 1.5 suna yin Hausa, sai kuma zan ce ala innal waqta qad daqa. Nan da nan sai an baka larabcin minti 2, minti 3 zuwa minti 5, shikenan an gama. Wannan wasan yara da ake mana a cikin harkar addini ya yi yawa, ya yi yawa. Allah ya kawo mana jagorori wanda suke na Allah, wanda su ma masu jin tsoron Allah, wanda za a yi wa addinin Allah aiki. Ina ta mamaki, jagororin mutuwa ake yi. Muna da ji muna gani, ba wani a taɓa sanin an ce ga wani mai kuɗi da ya zo na ya tsallake mutuwa ba, ga wani saraki da ya tsallake mutuwa ba, ga wani shugaban ƙasa da ya tsallake mutuwa, ko wani gwamna da ya tsallake. Mafi yawancin su duk mun ga gansu sun mutu ma suna kan mulkin. To me yasa ba za a tsoron Allah a gyara lahira ba? Mulkin nan dai gashi, musamman na ƙasar nan da muke ta hawa a kansa, a shekara nawa ake yi? Kayi ƙarshe shekara 8. To shekara 8 nawa ne a cikin shekarunka? Shekara 8 nawa ne a cikin shekarun da aka yi a cikin kabari? Ba ma ji tsoron Allah ba? Mu yi aikin da za mu yi gyara yadda in mun shiga kabarinmu abin zai bayyana cikin al'umma, mu zama mun samu more wannan al'amar. Duk wani musulmi yana ji a ransa, ya sani, sai dai in ya munafunci kansa, ya san cewa rayuwar da zai a cikin kabari ta shafe rayuwar da yake yi a nan duniya. To me zai sa ba za mu gyara mu abin da ya kamata ba akan al'amuranmu? To abin da muke fata Allah ya mana, Allah ya kawo mana ɗauki, a samu jagorori wanda za su tsoron Allah, a fitar da al'umma daga cikin ƙangin da ake ciki. Yanzu ka ji abin da ake ba da labarin cewa wai an kawo shinkafa za a sai da naira 40,000 40,000 ga wasu mutane daban-daban misali. Saboda me? Saboda an kakaba mutane mai yana naira 197, an zo an mai da shi yau naira 1,110 wani abu ko 1,200. Waya bisa haka yanzu muka duba yar tafiyar da za ka yi da can naira 100 ta kai ka can, 100 ta dawo da kai. Yanzu fa a yau sai ka tani naira dubu da wani abu sannan ka yi ta. Kar a dawo kan harka abinci, wanda duk an aka zo aka dagula al'amura kala kala. Kuma dama ita haka sufurin nan ai dole ta shafi komai, dole ta shafi komai da ka sani. Yan abincin ne ka siyo za ka ɗora akan mota ta kama, ita ma motar nan za ka biya kuɗinta, ga kuɗin dako, ga kuɗin waye. Saboda haka ya kamata muna roƙon Allah, Allah ya kama mana jagorori na Allah wanda za su ji tsoron Allah, su fitar da al'umma daga cikin ƙangin da ake ciki, sannan kuma su duba a harka ta addini a kawo gyara a cikinsa, musamman da irin wannan ta ci barkatai ɗin da ake yi. Kawai shi kenan malam, yanzu nan mutum zai malantu kurum. Mu da abin da kusan ya ka'ida, yanzu ka ɗauko Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi, za ka je kawo dukkan me yake cewa Siyaru a Alamin Nubala, sai ya ce ma malami wani a Shehu alfadilu kaza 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 kaza, sai ya gama sai ce ya yi karatu a gurin wane da wane da wane da wane, ya karantar da su wane da wane da wane, ga malamansa ga ɗalibansa. To amma a yau ba malantuwa kawai ake yi, kawai sai ga ɗaliban ga su ko, amma malaman fa babu su. Tun da ya yi haya musulun ya iya larabci, shi kenan ya zama malami. To wannan ƙalubale ne. A muna roƙon Allah, Allah ya kama ɗauki albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To qala Ubaydullah bin Yahya, Ubaydullah dan Yahya yake cewa haddasani Yahya an Malik, Yahya zan tada ni ga imami Yahya, wato shekara ta nawa rasu? 234 ko? An Malikin, daga Maliku 179. An Yahya ibn Sa'id, daga Yahya dan Sa'id. Malamin tar kwanar da yawa baka zo makaranta ba, ka san gwaran tona asiri kowa yayi yawa. Eh, to an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya dan Sa'id al-Ansari, shekara ta ne malam? To a'a, yau to ai shi bai zo ba.
To 143 ko? To bari mu ji jama'a. Annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Yau fa ba balagi ne ga Imam Maliku ba. Kasan Maliku ne ke cewa balagahu ko anna Malikan balagahu anna kaza ko anna Rasulullahi qala kaza, kamar hadisin da muka wuce a can baya. To shi a nan wajen balagin ba akan Maliku yake ba, akan malamin sa ne Ibn Sa'id al-Ansari. Yawa, alimul Madina kuma sheikh alimul Madina. Eh, shine farkon wanda aka fara kiransa alimul Madina. Sannan kuma malamin alimul Madina, sannan kuma ɗalibin alfuqaha sab'a dukkan su. Duk wayannan malaman Sa'idun, Abubakar, Sulaimanu, Kharija, duk ya karatu a gurin su. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce wannan hadisin a kai tsaye mun san akwai matsala ko? Tunda dai gashi babu ittisali a ciki. To amma Ibn Abdul Barr ya yi ittisalin sa, ya wasar da shi daga Amra, cewa shi Yahya ibn Sa'idin ya ji daga Amratu, ita kuma Amratu ta ji daga Aisha, Allah ya kare da gare ta, cewa manzon Allah ya ce. To amma abun mamaki, Ibn Hajar cikin Fathul Bari sai ce akwai magana ƙarƙashin wannan isnadin da Ibn Abdul Barr ya kawo, saboda ruwaya hadisin nan ta zo ta wata hanya daban mursala, ba wannan hanyar mutasila ba. To amma Zurqani a cikin sharhinsa da ina Muwadda ɗin nan sai ina kadi ga Ibn Hajar, ya ce to ai ba sharadi ba ne a ce kawai shikenan wancan hanyar za ta yiwa, saboda isti'abi da shi Ibn Abdul Barr yayi akwai hanya guda biyu, akwai waccan hanyar mursalar da kuma wannan hanyar mutasila. Saboda sai kawo ita wannan hanyar mutasila. To wannan ne tsakanin su da hafizai ne gaba ɗayan su ko mu ba roma ciki. Allah ya sa mu dace. To cewa manzo Allah sallama kala ya ce ma ala ahadikum, babu ga ɗayanku, lawitta haza saubaini, ma'ana ba abin da zai cutar da ɗayanku ko wa ma za alaihim law amanu billahi, wato ba abin da zai cutar da ɗayanku lawitta haza saubaini, da zai riƙi tufafi guda biyu li jumu'atihi, dan juma'arsa. Ma'ana mutum ya zama to kasan a wancan lokacin saboda irin yadda aka sami kai a mun dai ji labarin gidan manzon Allah ko cewa Nana Aisha tana cewa idan ta tashi cikin dare tana neman manzon Allah sai ta ji hannunta akan wato kafarsa yayi sujjada yana to take cewa wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabihu, ba fitilu a cikin gidan. To kaga wannan bayan rashin fitila kuma da kuncin gurin, an gane wannan shine abin da ma ya tabadur ila azhan. To bayan nan hatta wato tufafi da ake sawa, ai mun ji a karatunmu na baya akan maganar wankan juma'a, cewar hadisin da cikin Sahih Bukhari, a wata rana manzo sallama ya ji sahabbai suna kanshi, tun daga masallaci ne ga tsananin zafin rana, an to da ƙauye, ga kuma rigar da ake sa ta fata ce, saboda fata ta haɗu da rana, sannan kuma an zo an haɗa a guri ɗaya an rufe gurin. Saboda wannan abin da manzo ya ji sai ce a lawikta saltu liyawmikum haza, ina ma da za ku yi wanka don wannan ranar taku. To kaga wannan sai in nuna cewa a wannan lokacin akwai kamfa ta abubuwa da yawa. Sannan kuma har ila yau a shi wannan wanka kamar yadda muka bayani a can baya na ranar juma'a ne, na sallar juma'a ne, ba iya ranar ba ko mun dai faɗi saɓani ko tsakanin Shafi'awa da Malikawa a ƙarshen wannan magana, kuma mun kawo tarjihi cewa Malikawa ne suka da ƙarfin hujja, saboda in an ce wankan juma'a ne, ai wankan ranar juma'a ne, to wanda ya je sallar juma'a ma ya dawo ya zo yi wanka, har yanzu ya samu wankan juma'a, ko ba haka ba? Ka kuma me ma'anar wannan wankan, ko ba haka ba ne ba? Saboda lallai dole shi za mu Malika muka ce idan mutum ya wannan wankan to kar ici abinci, an gane ko? Yawwa, kar ici abinci, kar ya bacci. In ka ci abinci ko kai bacci ko kai wani abin daban wanda zai munakaza ga wannan, to ka gama fa. Yanzu abin da ake buƙata ittisaluhu bir rawahi ake buƙata. Kana yin wankan zarce masallaci. Dan Allah yanzu duk wayannan ba mun daina ba. Mun san wankan juma'a, muna gani wasu ƴan kasuwan mu za su je kasuwa su dawo gida su yi wanka sannan su tafi masallaci. Amma yanzu duk an daina. A bakin ƙofar kantinmu, wani ma ƙofar gidansa. Allah mun tuba. Haka za ka ga ana sallar juma'a. Eh, wai na faɗa ƙofar gida sai na gani ma ba ƙofar gida ne. Ai jiya ne ko? Jiya ne ko? To Allah mun tuba. Ko? An gane ko? To saboda haka irin wayannan abubuwan jama'a lalle mun san abubuwa sun shige mu sosai. Muna fatan Allah ya kama ɗauki. To saboda haka Ana son kana wato siwa saubai mahanati. Wannan mahanati din wasu malamai sun ce wato mihinati, duk da cewa akwai lugar mihina din, amma fasihiyar luga shine mahanati, siwa saubai mahanati. Wannan shine abin da Asma'i ya tabbatar, Kisa'i ma haka. To amma wasu daga cikin malamai sun ce a'a, su suna ganin a ce mihinati din. An gane ka mihina, kiswa, jilsa, an gane ko? Yau wato duk irin wannan abin da suke bashi kenan. To amma idan ka ce, amma abin da yake mafi fasaha shine suwa sau bai mahanati, tufafin da yake sana'arsa da shi ko yake hidimarsa da shi. Misali, a gyaran babur kake yi, ai za ga jikinka yayi butu-butu ko? To ya kamata ka ware kayan ranar Juma'a, ba kawai a'a ai kai ma'aikaci ne, ai kai wane ne, ko kuma a'a kana sai da kifi, ko ba gane ba? Yauwa, kana sai da kifi ɗin nan, kaka ce a to ai tunda sana'a nake yi ba wani abu, ai ka cutar da mutanen kusa da kai, ko ba haka ba? Idan ka baka samu wanka ka wanke jikinka ba, kana wannan karnin, to da kai da mai cin tafarnuwa duk ɗaya ne. Kar ka shigo masallacin manzon Allah, ai masallacin al'umma sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Yauwa, sauran masallacin ma ka shiga, bare kuma masallacin Annabi, an gane? Yauwa, duk masallatai kada ka shiga a lokacin da kai ka wari kake yi. Yauwa, hadisi ya tabbata na manzo Allah akan maganar a tafannuwa. Don mutumin da ya ci tafannuwa to a falyata zil masajina. Yauwa, ya kaurace wa masallatanmu, ya koma can wani guri je ya zauna ya yi abin da zai yi a can, amma kai shigo cikin masallacinmu. Haka manzon Allah ya faɗa. To ba tafannuwa kaɗai ba. In ba a manta ba, ran da muka karatun mun kawo nazair. An gane? Mun kawo nazair. Haka nan misalin kifi shi ma shine. Misalin ka sa kayan ka wanda zaka cutar da al'umma, kana wari, an gane ko? Kaka shigo cikin al'umma. Wasu irin wannan suna yin wani abu. Wai sai mutum ya zo masallaci sai ya zauna can ƙarshen masallaci, wai ai shi mai larura ne. Waye ice ka zo ka zauna ƙarshen masallaci? Sahun ai zai zo gurin. Ko ba haka ba? Tun da aka ce an ma sauƙi, koma gidanka mana. Ka koma gida can ka je ka zauna. Mata ka ta haƙuri da kai. A to ba haka ba ne ba? To ai ka cuta nan, ka za ka cutar da al'umma, an ce ita kuma ya kai ita. Mu sani fa su ma suna da haƙƙi ba. Wala hunna misal ladhi alayna bil ma'ruf, ko? Ba suna da haƙƙi ba su ma? Yawwa, saboda haka kada in ka san cewa za ka cutar, to ka nemi afuwa. Shine kuma girman kan ba zai wani ko? Muna ganin mu suna ƙasa da mu, mu ce wance ya haƙuri. Eh? A to wannan kuskure ne. Ayan dai kana son a zauna lafiya a sami maslaha, to wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai musu mu'ashara, kyakkyawan ma'ashara. Eh, a zauna wasa da dariya, amma murtukan nan da bacin rai da wane ne da sauransu. Wani mutum yana gaya mun wai an kai shi asibiti irin ranga-ranga ɗin nan. Ana jigo? To ni na san dama ina da wannan takun irin wannan yanayin tsakaninsa da matarsa. Sun ce, a yaya ina mutan gidan sun ce, eh, a to ai ka san ita wancan ma ba za ta so in da ba. Wallahi da kasan shiga mu. Ita ba za ta so ida ba. To amma gyara al'amarin mutum yanzu. Ko ba haka ba? Ka gyara lamarin. Kyakkyawan mu'ashara za a yi sai komai dawo daidai. Amma kullum kai ka murtuke, kai ne ƙarshe sai yadda ka ce. Wannan abin ba shine kullum na gaya mana abin da malamai suke cewa, ko da ka ana cewa a yi maka isti'izani in za a fita unguwa ko za a yi waye. Ai ba wai dan a nuna isa da ƙaburi ba ne. Ma'anarsa kai ne mai hankali. Kai za ka iya gano ga abin da ya dace ga abin da bai dace ba. Wannan irshadi ake buƙata a gurinka. Ina fatan gane. A za ta fita unguwa ranar Asabar. Ina za ta je? Za ta je wajen zango. Ko ba gane ba? Wani biki za a yi a zango kuma daidai lokacin magariba. Sai ka ce a'a, akwai 'yan Kano Pillars suna yin bal. Za su taso daidai wannan lokacin. Sannan wannan lokacin wannan gurin kwacen waya ake yi. Wannan lokacin kwacen kaza ake yi, saboda haka ba za ki je ba. Shi ne irin abin da ake buƙata ba a gurinka. A za ni gaida kanin babana, ba za ki ba. A kawai isa ce. Wannan ba daidai ba ne ba. Yawwa, a samu mu'ashara. Allah ka sa mu dace. To wannan shine suwa sau bai mahanisi. An gane ko? To wannan kenan. Wasu malaman suka ce tun da an ce saubaini saubaini, tufafi biyu, shine wato mayafi da zani. An gane? Yau wannan mayafi da zani Daban a ajiye na sallar juma'a ne. Wannan kuma riga kai da wando, misali mu a ofin mu na yanzu, riga da wando kaga ina nan a ajiye. Wannan ma kuma gashi wanda yake jikinka, wanda kake aikin da shi. To amma ita ranar juma'a an fi son ka sa kaya fari in ya samu, ba wai wajabci ba, suna ce an fi so, kaga ba wajibi ne kenan. Yau an fi son ka sa kaya fari, shi ba wai sabo ake magana a kansa ba, a farin ake buƙata kawai. Ranar idi kuwa ana ji ko? Shi kuma sabunta ake buƙata, sawa'un fari ne kai ko baki ne. Yawwa, tunda kai ba dan shi'a ba ne ko baki ne sa ba matsala. Ina fata eh sabo kawai ake buƙata. Yawwa, ita kuma ran juma'a fari ake buƙata. Saboda haka wannan shine abin da malaman suke faɗa. Saboda haka wannan tahdidi ne na manzon Allah, tahdid, an gane ko, da igra, wato tahdidi ne, ana kwadaitarwa ai hakan a ranar juma'a. To Allah ya sa mu dace. To kaga yanzu ɗazu mun ce abubuwa guda uku ne a cikin wannan babi. Babul hai'a, akwai hai'a, kaga yanzu mun faɗi hai'a ko? To sai me rage mana yanzu? Sai ta haɗin riƙab ko? Sai kuma istiqbal qibla yawmul juma'a. To za mu ci gaba da hai'a, har yanzu ba mu ƙare ta ba. Wa dasani an malikin ya ta ga imami an nafi daga nafi'u anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar, a nafi'u shekara ta nawa ne? 117. A'a, yau mutum a fusace zo ko ba gane ba. Eh, anna Abdullahi Ibn Umar. Na'am. Eh, to bismillah mana. Yawwa, 73. To kana la yaruhu ila aljumu'ati, baya tafiya ya zo juma'a illa dahana, face ya shafa mai. Wato wannan iddahana alawa zani me take kenan? In fa'ala anya iddahana alawa zani ifta'ala, da asalanta iddahana ne, an gane? Iddahana sai aka yi wato sai aka juya ta ɗan ta koma dal, sai zama to mushaddada kawai iddahana, kamar faɗan Allah ko wadda kara ba da ummatin, akwai shi a Qur'ani shi ma ko wadda kara ba da umma, haka shi ma wannan idda takara ne. To wato ya sa turare, ya sa iddahana, ya sa mai wa tadayyaba, ya sa turare, illa an yakuna haraman, sai dai idan ya zama to mai haraman aikin hajji ne, to a wannan lokacin ba sa turare, an gane ko, ba sa mai, domin dama abin da ake buƙata a aikin haji shine ka fito shu'usan gubran, yawa, da wannan kurar da wannan wato birgizazan gashi, haka ake buƙatar ka, domin shine cancantar ubudiyya. Eh, zaka zama to abdu haqqan, an gane? To Abdullahi bin Umar haka yake yi ko? To dama hadisi kuma ya tabbatar da haka ko? Ko kuwa? A hadisi ya tabbatar da haka cewar a manzala sassan yana kwadaitarwa a ranar juma'a a sa tufafi mai kyau fari, sannan a sa turare, an gane? Idan ma ba ka da turaren to ka nemi aran mataka ta ara maka nata ka shafa. Ina fatan gani. Yawwa, amma ba akwai bambanci tsakanin turaren maza da turaren mata ko? Ko a yanzu ma ya akwai humra ko? Humra ba mata ne suke sa ba? Ko? Haka ne ko? Maza suna sa humra din? To bari ku ji. Yawwa, ni na ga rubutun turare za a ce for men, ko ba haka ba? Yawwa, wannan for men, wannan gashi nan kuma. To bari ku ji. Shi abin da malamai suka faɗa mutaqaddimina, turaren mata da turaren maza akwai bambanci. Shi na maza ƙanshinsa yana fitowa, an gane, baya yin alama a jikin riga. Amma na mata fa ƙanshin wato ina baya fitowa, sai dai kuma alama a jiki. Wannan ne yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Jabir a Madina bayan an yi hijira, ya gan shi ce, "A Jabiru, ya na gan kasa turare irin na mata?" Sai ce, "Ai aure ne ya Rasulullahi." Sai ce, "Bazurwa ko bazawara?" Ce, "Ai bazawara ce ya Rasulullahi." Ce, "Halla bikiran, me yasa baka aure bazawara ba, ai budurwa ba? Tula'ibu hawa tula'ibuka ko?" Sai ce, "Ya Rasulullahi, ai abin da yasa saboda mahaifina da ya rasu ya bar ƴaƴa mata da yawa, ni ne kaɗai namiji. Idan na je na auro irin su to ba za a sami yadda ake buƙata ba.
Yawwa, shi sa sai na auro da za ta zama ta kula da su. Jabir ɗan Abdullahi kenan. Kaga wannan yana nuna mana irin girman da kullum muna yawan faɗa idan muka zo wannan hadisin. A da Allah mu duba kyakkyawan zamantakewa da manzon Allah ya da sahabbansa. Annabi shine uban gidan kowa, shine jagoran su duka. Hatta hanyar da suka samu ta towa daga Makka zuwa Madina ta hanyar annabi ne. Kaga annabi ya musu wannan hanyar, izo da su Madina. Suna zaune a Madina, amma itashi ya je ya aure ba tare da ya ga annabi ba, sai da annabi yake tambayar sa bayan ya ga alama, sannan yake ga cewa yayi aure. Yanzu kai ne ka zo da kaninka gari, ko ba gane ba? Wai ta wani dan wani ya to da ɗansa, ai kaninsa da kasuwa. Ranar ya aka sai bata man rai. Sai ce wallahi na mai da kai, ce a haba ka dai kore da gurinka. Ina ya za a yi kuma kawai ya riga. To so naka yanzu kai ne ka zo da kaninka misali, ana jigo kawai ba tare da ya gaya maka ba, sai kawai gari ya aure. Ai za ka hau tashin hankali ko? Za a hau tashin hankali, me yasa ba ni ba ka ɗauke da daraja ba kenan, ba ka gaya min ba, kaza kaza. To ya kamata mu ɗauki hadin nabawi ga manzon Allah yadda ya ko shi kaga annabi sallama sai ce, sai nuna masa sai ai sai abin ma zan kawo wasa ma ina a me yasa baka aure budurwa ba, kaza kaza kaza, ya ce har ƙarshe dai. To wannan yana nuna mana irin kyakkyawan zamantakewa da manzon Allah sallama wato yake da al'ummarsa, da manzon Allah yake yi da ra'iyarsa, domin shi manzon Allah shine jagora baki ɗaya. To saboda haka turare na mata shine wanda wato ƙanshinsa baya fitowa. An fahimta? Yawwa, sai dai alamunsa. Ta amma wannan fa abin da ke rubuta a cikin littafi kenan fa. Amma a yau ai ba haka ba ne. Ko ba haka ba? Da yawa za mu ji mata in sun sa turarensu sai ga in an irin da in kasa in masu irin masu tsadan nan ne, sai mutum ma ya wuce ka ji kanshin turare kawai. Ka san cewa ga mace ta biyo guri. Shi ne abin da manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi. In mace za ta fita unguwa ta sa turare, to fa hiya zaniya. Shi sa shi Abu Hanifa a mazhabarsa, idan mace ta sa turare ta fita, to in ta dawo sai ta wankan janaba, ba ruwansa kawai hiya zaniya tun. Yawwa, sai ta wankan janaba kawai. Sannan ta sallah Allah zai karɓa. To saboda haka irin wayannan abubuwan sai an kula da su ƙwarai da gaske. A saboda haka sa turaren abu ne muhimmi ranar juma'a. Ko ba za ka sa ba a kowace rana, turan juma'a dai dan Allah ka kai wari. Eh mana, kai guri ko ina da ka bi wani har an yi warin kashi ne da ni. To warin kashi ne da kai, ka gyara mana. Ba a zuwa ana samun abubuwan da ake a gyara, ko ba haka ba ne? Kawai sai mutum ce a ai shi wai warin wai shi hauta kama yake yi ba. Eh, dan ka zo ka ji shi yana wari kaka damu. A a, an gane ko? To wannan ɓangare ɗaya kenan. To saka sai illa an yakuna haraman, sai dai in Abdullahi Ibn Umar ya zamanto yana mai harama da aikin haji. To idan shi ya harama da aikin haji, dama ba a yadda a sa turare ba ko a sa mai da sauransu. Haka ne ko? Saboda mi hadisin nan da allati allazi wato na balaraban kawai na allazi waqasathu dabba. An gane? Mutumin da ya zo yana cikin dawafi, raƙumi wato ya faɗo raƙumi taka wuyan sai kare. Saboda aka yi rasu. Aka zo za a yi masa wanka, manzo Allah ya ce a yi masa wanka, ya ce amma a bashi da rawaninsa, wato a sa masa kwarjallansa irin yadda alhazai suke yi, da mayafi da zani. Sai ce amma wala tukhammiru lahu ra'san, kakku rufe masa kai, fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Za a tashi shi ranar kiyama ina mai yin talbiya. Saboda wannan yanayin da ya samu kansa, kar a yi masa komai, yadda Alhaji yake haka za a yi masa. To shine nan aka samu saɓani ko? Ka zai irin wannan hadisin yana da kyau in muka zo kansu, ko da ba mu zo kansu a cikin babi ba, to mu dan yi dan bayani, kada an faɗa kuma a babbayar da ƙura. To yanzu idan mutum ya mutu a aikin haji, ya za a yi masa? Tun daga nasi ya ce fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, ya ce ka la tukhammiru lahu wajhan, ka arfi masa fuska, ka arfi masa kai, a to da shi a masa wanka, a sa masa kwarjalle da mayafi. To yanzu shi ma idan muna tafi kawai sai mutum ya mutu a aikin haji, shi ma sai a masa haka? Malika muka ce ba za a yi masa haka ba. An gane ko? A je a wanke shi da ake wanke kowa, a je a binne shi. Shafi'awa suka ce a ai yadda aka ce a cikin hadisi na haka za a yi.
A je a amma ka a rufe masa fuska, a je a kai shi haka. Tama dalilin Malikawa ƙarƙashin wannan hadisin, ana ji ko? Daga cikin abin da malaman suka ce, to ai wancan hadisin annabi ya faɗa cewa fa innahu, shi wannan mutumin da ake magana, kaga an yi taksisi, yubu asu yawmal qiyamati mulabbiyan. To shi wannan nakan shi ma fa innahu, ko ba haka ba ne ba? Ina fatan gane. Saboda wannan magana ta keɓanci wancan da ake magana a kansa, amma sauran kowa wannan ne fa yasa kaga irin wannan hukunce hukuncen jama'a, wallahi sai irin wannan nazari din akwai su da yawa. Kawai wani dan zamani zai maka a mu nasu ga yadda ya ce haka za a yi. Yanzu misali bari mu gaya mana a aikin hajjin nan, ba an ci hadisi ya zo ba, manzo Allah sallallahu alaihi duk wanda ya zo gurin sa sai ce ya rasulullahi, ni na manta ban aske kaina ba, amma na je na yi kaza. Sai ce je ka ifa'al wala haraj, je ka aiwatar ba laifi ko. Akwai wanda ya zo ya ce ya rasulullahi, ni na manta na je na yi hadaya, wato ban yi aski ba. An gane ko? Na yi aski ban je na yi hadaya ba. To mai manzo Allah sai ce masa ifa'al wala haraja. Amma mu yau haka ne? A yau ba haka ba ne ba. Kana yi sai mu ce a Allah ta ce wala tahluqu ru'usakum hatta yablugal hadiyu mahillahu. Wancan wani abu ne da manzon Allah yi ba kuma kansa yanzu sai ka zo ka fitar mana da dalilinka. Domin kace zaka ce a akwai abubuwa da manzon Allah yi, zaka ji malaman hadisi suna cewa a wannan ranar ba a tambayi manzon Allah komai ba, sai ya ce ba komai a ji. To kuma ai in kace irin wannan zaka bi wayancan duk hukuncen da aka faɗa a ajiye su, ma'ana an shafe wannan kenan. To ai akwai abubuwan da za ka kama a kansu da yawa. Misali a aikin a maganar wato a maganar idan mutum ya saki matarsa, ko kuma idan mace ta mutu, miji ya mutu ya matarsa, ko wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ai haka ne ko? Wata wadda kwana 10 za a yi ko? Haka ne? To ai manzon Allah sallallahu ya kalli Asma'u bintu Umais, ya ce mata tasallabi salasan wa fa'ali ma badalaki, je ki kwana 3 kawai shikenan, ki je ki auren ki shikenan. Kai ma yanzu mata ka sai ta kwana 3, Allah gabata. To irin wayannan abubuwan ne suna nan da yawa. Shi sa lokaci a nan ne ban kaura wasu mutane, ana ji ko take fitowa fili. Hadisi ya zo cikin Bukhari akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a wato hadisi ya zo Annabi ya yi sallah ga wata mata mai ciki da ta rasu. Da Annabi ya zo yi mata sallah sai ya tsaya a ina? Tsakiyarta. To mun malika haka muke yi? Idan za a yi wa mace sallah a tsakiya ke tsayawa? To sai suka ce to ai musamman yan mankauran namu na zamanin nan namu, ko ba gane ba? Ka san wayannan yan zamanin nan ko irin su Ibnu Ma'in suka haɗu da su sai sun ba su wahala. Allah ah to ai bullo da shegantaka kala kala. Ka san wato bari ku ji, akwai bambanci tsakanin malami da malami a tsaya a tattauna, saɓanin wanda kuma shi bai ma san daga ina kake ba tukunna za a zauna ba. Sai ka fara, saboda aikin wahala shine sai ka zo ka sanar da shi, malam zo akwai addini ba, a cikin addinin nan akwai Fatiha, a Fatihan nan akwai, a cikin Qur'ani take akwai, sai ka dogon bayani sannan ka zo ka sake masa. Yanzu mutum da ido ya ce maka, ka ce masa Annabi ya ce kaza kaza kaza, sai ce shi bai da, sai ka nuna masa a cikin hadisi. Ka ce alka malam kai da ba karanta kake ce a'a shi fa sai ya gani. Ban gaya muku kisa wani wannan bawan Allah ba da ya gaya mu, ya ce ya shiga gida sai ya ɗauko masa Alfiya ibn Malik, yana zuwa sai zo gashi qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khaira malik, sai Allahu akbar na yadda. Yanzu ya yadda tunda an ce qala Muhammadun ya ji annabi Muhammad bai san Muhammad dan Maliku ba ne ba, ko ba gane ba? To kaga wannan ban kaura ce. Shi zan ga mana ko da Ibn Ma'in suka sai sun ba su wahala, saboda jahilul la ya'lamu wa jahilul la ya'lamu annahu la ya'lamu. To abin da malamai suke cewa ita wannan hadisi ai can baya in ba ku manta ba da muka zo ka mana fiqhul maliki mun kawo mafhumai guda 10 sha ai guda 10 na mafhumul mukhalafa ko sif washtarid allil wala qibsuniya wa udda zarfain hasan igiya. Ai wayannan akwai na sifa. In kaza an kawo sifa to akwai mafhumi a cikin ta. Yanzu aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ga wata mata mai ciki sai ya tsaya a tsakiyarta. Don Allah barin tambaye ku, Ka taɓa jin wani ya ce a cikin hadisi an ce manzon Allah ya zo ya yi sallah azhar sai ya raka a huɗu bai bayyana karatu a ciki ba? A rawaito wannan? Me yasa ba rawaito ba? Saboda ai abu ne wanda baya da buƙatar rawaitowa, kullun yi ake. Tun da ya rawaito wannan, to wani sabon abu ne. Ba haka annabi yake ba, yau sai yi. Ko ba gane karatun ba? Irin yadda aka Maliku dan Huwairis a karatun mu na jiya ya rawaito hadisin jalsatul istiraha. Kaga ai ya saba duk sahabban da suke rawaito sallar manzon Allah, ba a rawaito wannan abu. Wannan wani abu ne sabo i bayyana a wannan lokacin sai ya rawaice shi. To irin wayannan abubuwan ya kamata a dinga kula da su. An gane? Yau wato shine kaga sifar wannan abun, kuma sai aka ce wata mata mai ciki. Ashe mata mara ciki ba haka ake yi ba. Ko ba gane karatun ba? Mata mara ciki, wannan ga sifa an kawo. Mafhumin zancen da mara ciki ce ba haka za a yi ba. Wannan kuma shine abin da malamai suke faɗa. Shi yasa maza a tsaya a tsakiyar su, mata a tsaya a kafaɗar su. Haka ake tsayawa. Ina fatan gani. Wannan shine kuma shine ruwayar da Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi. Zamu zo babun insha Allah. Sauraka. To Allah ya samu dace. Wa hadathani an Malikin, ya ta daga imami, an Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Amr ibn Hazm. Eh, wannan malamin ana kusa ai. Eh, wai shekarar da wannan malamin ya rasu. 110. Kuma har da faɗa da ƙarfin ransa. Malam Mutari, wannan malamin a shekara ne su ne Abdullahi bin Abubakar bin Amr bin Hazmi. 131. To, ko da huɗu. Na? Ko biyu ya ce? A ba wanda ya wannan sabanin in ba kai ba ne. Eh, dan sabanin da aka yi akan su shine 134 ko 135. Shekara ta kuma shekara 70 a duniya. Gaba ɗaya rayuwarsa baki ɗaya. To, a shi wannan hadisi an man haddasa an Abi Huraira, daga wanda ya zantar da shi daga Abi Huraira. Kaga shi ma hadisin akwai ingidayi kenan ko? Saboda ba san waye ya zantar da shi ba. Annahu kana yaqulu, cewa shi ya kasance yana cewa, amma ba zai abin nan ba domin hadisi ne wanda yake a wato ba muttasili zuwa ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To, amman haddasahu, daga wanda ya zantar da shi, ana ji ko? Annahu kana, wato daga Abi Hurairah, annahu kana yaqulu, cewa Abu Hurairah ya kasance yana cewa la an yusalli ahadukum bi dhahr al-harra. Ɗayan ku ya salla a bayan alharra. An ce alharra wato shine dutse na fa. Idan dutsen fa rana ta buge shi, mutum zai iya zama a kai? To asalin garin Madina wato shi bainar harratain yake, tsakanin harrori guda biyu, shi garin Madina. To wai ɗayan ku ya salla a zahar harra khairul lahu, shi yafi alheri gare shi a min an ya ƙa'uda, na daga ya zauna hatta iza qama al-imamu ya khutubu, har sai liman ya tashi yana yin huduba, ja'a ya takhadda riqaban nasi, sai ya zo yana kekketa wato wuyayen mutane. An gane? Yawmal juma'a, ta ranar juma'a, irin abin da muke yi ko da ke ko da ban yin ba, ana ji ko? Da Allah ya kamata ɗan uwa mu ba wa juma'an nan haƙƙinta. An gane? Yawwa, mu ba juma'an nan haƙƙinta, mu yi haƙuri mana. Eh, yau juma'a mu kashe abin da za mu yi a wannan lokacin. Ko da misali idan kana ba sallar ƙarfe 1, to kashe tun daga 12, an gane? Ka je masallaci ka zauna, kai na fulfulinka, ana ji ko? Yawwa, kai na fulfulinka. Idan kai na fulfulinka, ana ji? In kai na fulfulinka har liman ya zo, sannan a ci gaba da abin da ake sana'a fita. Saboda wallahi akwai alkhairan da ba su da iyaka a wannan gurin. Na taɓa faɗa, ina jin kamar wajen shekara 10 da suka wuce, na taɓa kawo wani tarihi, ban sani ba ko kun riƙe. Ina cikin yin rubutu na allo, na haddace izu 30 a rubuce a allo, ana ji? To wata rana sai aka ba mu wani aiki cewa idan mutum ya yi wato wasu nafilfili ne da ake yin su, an gane?
A cikin masallacin Juma'a ranar Juma'a. So idan mutum ya yi, to akwai alkhairan da za su biyo baya. Ina fatan gane. Wannan ba kaɗan ba. Ina fatan gane. To kuma wato kaifiyar abin na manta, amma dai in Allah yadda ko karatunmu na gaba, in Allah ya so da sai a tuna mu, sai mu ga yadda abin yake. Amma dai alkhairin ba kaɗan ba ne. Idan Allah ya sa mutum ya dace, to wallahi har gidansa na aljanna sai an nuna masa. An fahimta? Ban gwaran gani in ana son aljanna rana kamar ran Juma'a haka. A ran Juma'a za a tuna mu. A'a, to. To sai a yi mintini in Allah yadda. Yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau haka. Muhimmin aiki ne sosai wanda na fulfuli ne kuma ake yin sa da kuma yan askar da ake ja a cikin masallacin Juma'a ranar Juma'a. An gane? Kafin liman ya zo. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu dace, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin bari ku ji, ai ban ƙara muku tarihin ba. Na ce muku a lokacin izu na 30. Ana ji? To ina zaune a gida inda nake zama ne rubutun allona. Kawai sai ake nuna min wani abu. Hawa na farko, an gane? Hawa na biyu. Da aka zo hawa na uku sai aka tsaya. Sai nake fassara wancan izu 30 ɗin na wancan lokacin, ko ba gane ba? To shine. Saboda me? Saboda wato a daidai lokacin, wato abubuwa dai sun faru da yawa. Saboda haka sai mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen kulawa. An fahimta? To Allah ya sa mu dace. Ka san dama shi makarancin Qur'ani an ce masa za a ce da shi nan alkiyama iqra warka. Karanta abin da ka kiyaye ka hau saman daraja. Haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa za a ce da makarancin Qur'ani karanta ka ƙara hawa. Dama ka san ruqiyya ake ko? Wato okay, ruqiyya fa shine hawa. Ruqya kuma shine karatun aljanu da ake yi. Ka san wasu na zuwa su ce wai za a yi masa ruqiyya. Ai ruqiyya sai da ka ce masa za a yi masa ruqya. Amma ka ce za a yi masa ruqiyya to za a hau da shi kenan sama. Na fatan gani. To Allah ya sa mu dace. To wato ita zarar harra, wato shi yafi mutum ya zauna har sai liman ya zo ya zauna, sai ga mutum ya zo yana kyakketa wuyayen mutane. Ka san akwai hadisi ya zo a cikin Muslim ko? Wani mutum ya zo yana shigowa masallaci, yana shigowa masallaci, yana ibinan ibinan, ya tsallaka nan, ya tsallaka nan. Ƙarshe sai wanda ya shi ijlis faqad azaita, zauna ka cutar da mutane. To ba a so in ka zo masallaci zauna haisu yantahi bikal majlis. Man sa bismillah a da daga nan, ai ba a zauna nan ba. Wai an ce yantahi kuma sai na gano a man sa su a baya. Man sa bismillah a da daga nan akram kallah. To saboda haka ya takhadda riqaban nasu kenan ko yawmal juma'a. To amma mu sani, ana ji ko? Idan ka zo masallaci na juma'a kafin liman ya zo sai ka hango ga wani guri can a masa a sahun gaba ba kowa a gurin. An fahimta? To yannan ya halatta. Wajaza takhaddin. An gane ko? Yawwa, ya halatta ka samu takhaddu, wato takhaddi kafin liman ya hau kan minbari. An gane? Yawwa, amma shi ma lifurjatin in ka gano wata gaba. Yawwa, amma idan liman ya zo ko ka gano gaba ba za ka shiga ba. Ina fatan gane. To wannan shine abin da mai lawali ya faɗa. Saboda ba kyau yin haka. To qala malikun, imami ya ce as-sunnatu indana, sunna a gurinmu, an yastaqbila an-nasu al-imama yawm al-jum'a. Mutane su fuskanto liman a ranar juma'a. An gane? Su fuskanto liman ranar juma'a. Idza arada an yakhuduba, idan yayi nufin zai huduba, man kana minhum yalil qiblata wa ghayraha, wanda yake kallon alqibla da wanda baya kallon alqibla, kawai a fuskanto liman. Misali ga inda liman yake a nan, to na can ba gaba za su kalla ba, su juyo haka. Na baya idan akwai wasu a baya misali, to su ma su juyo su kansu su kallo inda liman yake. An gane? Yau wannan a nan ne aka ce an samu saɓani da Muwatta Malik da Mukhtasar Khalil. Shi mai lawali ya ce waɗanda za su fuskanci liman, so ya ce su ne gaira safful awwal, wani sahun farko.
Idan a sahun farko kake, kalli liman wasta walau gairu safil awwali. In ka dama kai tunda kuna sahun farko, ai ba ku da matsala ko wayanda suke baya to su fuskanto liman, shine wastaqbalahu gairu safil awwali. Wannan sahun farko su fuskanto liman, amma in kana sahun farko ka tsaya inda kake. Amma mai lawul ba ya ce a ko ina kake, a sahun farko ne, a sahun ƙarshe ne, fuskanto inda liman yake. To wannan shine dan bambanci da yake tsakanin a Mukhtasar Khalil da Muwatta Malik. Saboda haka shi ya ce idza arada an yakhduba man kana minhum yalli qiblata wa ghayraha, wanda ya kallon qibla da waninta, duka abin da za su kenan su kallo liman. To Allah ya samu dace. Kuna ga za mu tsaya nan insha Allah. Eh, alhamdulillah. Na'am.